Min aljannati manzila. Alhamdulillahi, kamar yadda ɗan uwa Dr. Idris ya gabatar, mu dukkanmu almajirai ne na Farfesa Muhammad Suleiman, don ina fata a ɗan dinga gyarawa wurin gabatarwa, yanzu a dinga Farfesa Muhammad Suleiman. Alhamdulillahi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abin da waɗannan malamai namu suka karantar da mu, kuma su abin jin daɗi ne a gare su su ga cewa tun suna da rai waɗanda ya karantar ya ɗora a kai, waɗanda ya karantar kuma ya ɗora su akan tarbiyya ta addini. Gashi alhamdulillahi rabbil alamin. Shi to tana cikin wannan hadisi, da haka a saurara a natse, za a ji na karanta hadisin. In na karanta hadisin sai a abin nan, sai a jiyaya hadisin yake, kuma insha Allahu ta'ala zan yi fassara, sannan malam ya dawo ya ta'aliki akan hadisin. Ai mun afuwa da Allah. Ibn Ahi فقال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فنزلنا منزلا، فمنا من يصلح خباءه ومنا من ينتظل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. ومن بايع إماما فأعطاه صفقة يده وثمرة قلبه فليطعه إن استطاع، فإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر. فدنيت منه فقلت له: أنشدك الله، أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فأهوى إلى أذنيه وقلبه بيديه وقال: سمعته أذناي ووعاه قلبي. رواه مسلم. Wannan shine hadisin mu na yau da za mu taɓa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nace hadisi ne na Abdurrabbi am Abdurrahman ibn Abdurrabbihi rahimahullahu, wanda tabi'i ne. Shi kuma ya ce wata rana ya shiga masallacin Ka'aba. Ikon Allah, fa'iza alfuja'iyya, kawai sai ya kicibis da wani majalisi a masallacin Ka'aba. Fa'iza Abdullahi bin Amr bin al'as jalisun fi zillil Ka'aba, sai ya tarar da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zaune a inuwar Ka'aba, yana zaune jikin bangon Ka'aba, yana cikin inuwa. Wannasu mujtami'una alaihi, mutane sun taru wurin wannan sahabi suna jin me yake cewa. Shi wannan sahabi Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana cikin sahabban da ake cewa al-Abadila. Al-Abadilan nan guda huɗu ne, ga guda ɗaya na faɗa, Abdullahi bin Amr bin al-As. Saura guda uku ko? To a bani su, na ƙarshen zai fi tsada. To a bani, barin ji ana tare da ni, akwai wane? To an ce akwai Abdullahi bin Abbas, akwai wane? Abdullahi bin Umar, na yadda. Akwai wane? Abdullahi bin Mas'udi ba a cinka ba. Shi yasa na ce na ƙarshen zai fi tsada, na ƙarshen 1000 ne. Don a farka, to zan ba su tun daga farko duk su kwashe min kuɗi? A'a, ba a bayarwa ai daga farko ai. Na ƙarshen shine mai wuyan, to shine ake yin hadiyya, shine ake kyauta a kai. Na ƙarshe akwai kyauta. An ce Abdullahi bin Abbas, na ce na yadda. An ce Abdullahi bin Umar, na ce na yadda. An ce Abdullahi bin Mas'ud, na ce a'a, ban yadda ba, ai shi tsoho ne sosai. To ga ta sabuwa fil, masha Allah. To a kai ai ka faɗa, kai baka faɗa ba? To ai shine yanzu na faɗi sunan shi yanzu, ba shi na ce shine na farko ba, Abdullahi bin Amr bin al-As, ai shi na faɗa. Sai Abdullahi bin Ibn Abbas ka faɗa ko? Sai kuma Ibn Umar wani ya faɗa a nan. Saura na ƙarshe wani ne ka ce a nan gefen? Na'am, to shi shehi ne ka ce ko? A tunda shehi ne ba za a ji nashi ba. Wayanda suke koyo ake so su faɗa.
Ana so kai shehi in ka faɗa sai dai ka ba mu kuɗi. Waye zai faɗa daga nan? To, ga wani can ba hula a kan shi. Na'am. Ai an faɗa ai. Na'am. Abdullahi bin Zubair, masha Allah, wannan ya ci. Abdullahi bin Zubair, masha Allah, masha Allah. A ce Allahu Akbar. Masha Allah, masha Allah. To, duka waɗannan bayin Allah. To zan yi wani tambaya kuma. Zan yi wani tambaya, ita tambaya ita ma tana da tsada irin wannan. Me yasa muka cire Abdullahi, ko me yasa malamai, ba ni ba, me yasa malamai suka cire Abdullahi bin Mas'ud da aka ambata aka ce ban da shi? Me yasa aka cire shi? To shikenan, abin da nake so dai na samu, ina so ne wanda ba sa ji na su ji ni, wanda ba su farka ba su farka. To tunda na samu amsa, ba ita bace damuwata, amma dai an faffado yanzu kuma an yi kabbara. To alhamdulillah, masha Allah. Amma bari a dan faɗa tun da dai an tambaya. Abin da yasa aka cire Abdullahi bin Mas'ud, su wa'annan abadila ɗin guda huɗu, dukkan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ya bar su, babu ɗan shekara 20 a cikin su. Dukkan su ba ɗan shekara 20 cikin su. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Amr bin Al-As, dukkan su matasa ne. Dan haka sai Allah ya sa suka yi tsawon shekaru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu a cikin sun kai shekara ta 60 bayan hijira, ma'ana sun yi shekara 50 bayan wafatin Annabi, waɗansu sun yi shekara 60 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da aka kai gabar da su kaɗai ne ake jin maganansu a cikin sahabbai. Don haka in aka je aka yi fatawa, aka yi fatawa, aka yi fatawa, sai a zo a ce to ai al'abadila duk sun tabbatar da haka, saboda lokacin su ne manya, duk manyan sahabbai sun yi wafati. Amma Ibn Mas'ud fa ya rasu a shekara ta 35 bayan hijira. Lokacin kaga Ali bin Abi Talibin ma ai bai yi wafati ba. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama suna nan da rai. To shi yasa shi ba a sa shi. Al'abadila matasan sahabbai ne wanda suka kai wani lokaci wanda yawancin sahabbai sun yi wafati, su kaɗai ake sauraro. In aka ce abadila sun ce, to kowa sai ya shiru, magana ta ƙare. Su ne al'abadila. Wannan Abdullahi bin Amr bin al'as yana cikinsu, Abdullahi bin Umar na ciki, Abdullahi bin Abbas na ciki. Wanda aka faɗa a ƙarshe shine Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhum ajma'in. To mu dawo kan hadisinmu. Abdullahi bin Amr bin al'as yana zaune a cikin inuwar Ka'aba, ga sahabbai kewaye da shi. Sai wannan tabi'i ya ce, da na shigo masallacin Ka'aba na ga majalisi, fa'ataituhum fajalastu, sai na zo na zauna. To kaga nan ma mun koyi wani abu a nan ko? Ma'ana idan ka je Maka ko Madina, zaka ga malamai da aka sanya su a masallacin Ka'aba, wannan tun zamanin sahabbai ake yi. Kaga Abdullahi bin Amr bin al-As yana zama a inuwar Ka'aba, yana karantar da mutane a masallaci. To wannan sunnan da sahabbai suka yi har yau hukumar Saudiya tana yi. Da akwai malamai, akwai kursi, kujeru da ake sanyawa. Sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa'insu sahabbai su uku suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantarwa da sahabbai ‘yan uwan shi. Da suka shigo, ɗaya daga cikinsu ya kurɗa, ya kurɗa, ya samu inda zai zauna, ya zauna. Ɗaya kuma da ya zo sai ya zauna a sahun ƙarshe. Ɗaya kuma da ya waiga, ya waiga, bai ga inda ya mai ba, kawai sai ya fice ya ƙara gaba. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana studying ɗinsu, duk ya karance su. Sai da ya gama sai ya ce, "Ala ukhbirukum anin nafari thalatha, bana faɗa muku waɗannan mutane su uku da suka zo ba?" Ya ce, "Amma ahaduhum, amma ɗayansu wanda ya shigo cikin sahu ya samu fili ya zauna yana jin karatu, awa ilallahi fa'awahu Allahu, ya tattaro zuwa ga Allah, Allah ya tattaro shi, na Allah ne. In ana karatu ka zo ka zauna, kai na Allah ne. Awa ilallahi fa'awahu Allahu, ya tattaro zuwa ga Allah, Allah ya tattaro shi. Shi wancan da ya zo kuma yana ɗan jin kunya-kunya, amma dai bai tafi ba ko, yana jin kunya.
Sai ya ga ba zai tsallaka wani ba, babu inda zai, kafin ya wuto sai ya tsallaka mutane, ba zai takurawa wani ba, yana jin kunya. Irin mutanen nan ne masu kunya, masu kawaici, masu shiru-shiru. Sai ya nemi wuri ya zauna can jikin kofan can. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa amma thani fastahaya min Allah fastahaya Allahu minhu. Na biyu din yana jin kunyar Allah, to Allah ma na jin kunyar shi. To sai inda musibar take, wanda ya zo ya ga ana karatu kawai abin nan ya ce wayannan kai ni ina da abin da ya fi wannan, ya ƙara gaba. Shine ya ce wa amma al'akhar ko wa amma salisuhum fa'arada anillahi fa'arada Allahu anhu, wal iyazu billah. Shi na ukun ana maganan Allah ya kau da kai, to Allah ma ba ruwan shi da shi. To wannan shine illan ka zo ka tarar ana karantar da mutane sunna, kai kuma ka ce zaka je ka ɗan sha shayi, zaka je ka yi hira kafin a kira isha'i. To su ne ‘yan a'arada anillahi fa a'arada Allahu anhum. Zai je wurin shayin ko abin da zai yi ma ya tarar ba a gama ba a kira isha'i, ya dawo shi bai samu abin da yake so ba, kuma bai samu wannan falalan na awa ilallahi fa awahu Allahu ba, duk bai samu ba. Allah ya kiyaye. Don haka wannan darasi ne da muka ɗauka a wannan hadisin. Idan an zo an ga ana karatu, ka nemi wuri ka zauna, Allah subhanahu wa ta'ala zai ma albarka a cikin wannan majalisi. Shikenan, faƙala sai ya ce, shi sahabi ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin. Wata shekara mun yi tafiya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nazalna manzilan, sai muka yada zango. Faminna man yuslihu khiba'ahu, cikin mu wani ya zo yana gyara tantin shi, yana daddaurewa. Wa minna man yantadilu, cikin mu akwai wanda ya ɗauko kwari da baka da kibiya yana ta koyan seti. Wa minna man huwa fi jasharihi, wani daga cikin mu kuma yana cikin bisashen shi, yana da ɗan tumaki da awaki, ya je yana kewata su, ko kuma cikin raƙuman shi. Muna cikin haka, mai raƙuma na kiwo, mai kaza na kaza, mai gyara tanti na yi, mai koyan seti na yi. Iznada munadi Rasulillah, sai mai shelan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shelanta, ya ce as-salata jami'a, ya ce jama'a ku taho, ku taho wurin sallah. Fajtama'na ila Rasulillah, sai muka tattaru zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana wanda gabaki ɗaya an gama mana komai a wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku ‘yan uwa, innahu lam yakun nabiyyun qabli. Annabi ya ce lalle, sai da ya kawo inna, ya kawo harfin taukidi, don kusan ba wasa yake ba, don kusan Annabi ya hango abin da ya hango, don kusan Annabi ya hangi abin da ya lalata Banu Isra'ila, don kusan Annabi ya hangi abin da ya lalata fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna gayya. Annabi di ya riga yayi foresighting wa'annan abubuwa, yayi hangen nesa, sai ya faɗi wannan magana, ku ji ta da kyau. Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. An gama addini kenan, ba bid'a kenan, an riga an rufe ƙofa, ba wani abun da zaka kawo sabo. Innahu lam yakun nabiyyun qabli, Annabi ya ce ba a taɓa yin wani annabi ba kafin na zo, illa kana haqqan alaihi, face wajibi ne akan wannan annabin, an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Wajibi ne duk wani annabi da ya zo sai ya nuna wa al'ummar shi abin da ya san alkhairi ne gare ta. To shikenan, sai wani ya zo ya ƙirƙiri wata bid'a, ya ce ai wannan bid'a hasana ce, tana da kyau. Sai muka ce Annabi ya nuna mana, a ina Annabi ya ce a yi? Sai ya ce a'a, ai in Annabi ma ya zo ya ga ana yi zai ji daɗi. Sannu ɗan iya, wai shi iyata ko wai shi ya iya. Eh, wai shi ya iya. Yanzu duk abin da Annabi ya koya mana, wai shi yanzu ya kirkiro wani abu, wai wannan abun wai in Annabi ya zo ya gani wai zai ji daɗi. Akwai wanda ma ya buɗe baki ya ce wallahi ya rantse da Allah, ni na gani ne a bidiyo, Ya ce shi ya rantse da Allah, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai dawo ya ce maulidi bid'a ne, ya ce wallahi ba za mu bari ba. Wannan ya faɗa ƙarara, ban sani cikin ku akwai wanda ya taɓa ji? Kai ma ka ji ko? Da akwai wanda ya taɓa ji? Ko ma kun ji ko? Ya ce wallahi inda Annabi zai dawo da kanshi ya ce maulidi bid'a ne, wallahi ba za su bari ba. To kaga wannan, kai kana da magana da irin su, kai ka san ya riga ya hau kan shi, sai ka fita hanyar shi, saboda hanyar jirgi daban, na mota daban, hanyar mai jin maganan Annabi daban, hanyar kangararre daban. To Annabi ya riga ya faɗa, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala ma ya'lamuhu annahu khairul laha. Da haka wajibi ne an duk wani annabi da Allah ya aiko ya riga ya nuna wa al'ummar shi abin da ya san cewa wannan abin shine alkhairi ga al'umman. Duk abin da za mu kirkira wanda Annabi bai nuna mana shi ya ce mu yi ba, to wannan al'amari mardudun. Hadisin ainihin da muka karanta cikin Arba'unan Nawawiyya da ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin nan na addinin Musulunci wanda ba a ciki yake ba, an maida mai da abin. To wannan hadisi in ka faɗa, wani sai ya ce a'a, to ai bid'ar da muke ma ai tana cikin addini. Ta yaya? Ai muna yi ne don son Annabi, ai son Annabi ma addini ne, kuma hadisin ya ce ne ma laisa minhu, abin da bai cikin addini. To wannan bid'an ai son Annabi ne, tana cikin addini. Sai al-Imam Nawawi ya ce dakata, dakata, akwai wata ruwayan. Mecece ɗaya ruwayan? Man amila amalan laisa alaihi amruna. Wannan fa amila amalan laisa alaihi amruna, ka aikata aikin da Annabi bai ba da umarnin a yi ba. To ka ce yana cikin addini, to mun ji, amma a ina Annabi ya ce a yi? Sallah ba tana cikin addini ba? To yanzu da Allah mu dinga yin asubahi sau uku mana a rana, ai sallah addini ne. Da haka malam, me yasa kai asuba ka ƙara asuba ka ƙara asuba? To sallah ba addini ba ne? Ai ni asuba uku zan dinga yi, magariba zan dinga yin uku, isha'i zan dinga yin uku. Ai ni ai diddi addini ne, diddi addini ne, amma sai aka saka maka kayi da kanka. Dan haka shi yasa idan ka ja man amila amalan, in ka ja man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu, sai a sille. Kana janyo man amila amalan laysa alaihi amruna, sai ka ce ina amruna din yake? Babu. To bid'a ce, sai a kiyaye bid'a. Duk wani abun da yake bid'a ne a kiyaye shi. Yin bid'a ma'ana cin gyaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana akwai abin da Annabi ya manta bai faɗa ba, sahabbai suka manta ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba. Mu yanzu mun gane abin da suka manta, mun fahimci abin da ba su fahimta ba, mu za mu aikata don neman yardan Allah, wanda wannan kuma ba daidai ba ne. Al-Imam Shatibi a cikin littafin shi, littafi ne wanda babu irin shi a wurin karantar da meye sunna, menene bid'a, ba a rubuta irin wannan littafin ba, shine littafin Al-I'tisam na al-Imam Shatibi. Alhamdulillah, na yi sharhin wannan littafi daga farko har ƙarshe. A cikin littafin kuma al-Imam Shatibi malami ne ba maliki dan uwanmu, dan mu wannan ƙasa tamu malikiya ce muka sani. Duk wanda kaga yayi addini a wannan ƙasa, to malikiya tana da falala a kan shi, domin ko da bai koyi addini a Ahalari ba, baban shi da mamar shi da Ahalari da ƙawa'idi suka iya sallah, ya taso ya ga suna yi, kakan shi da kakan kakannin shi duka haka haka. Dan haka suna da babban falala akan mu, dole ne mu girmama su. Al-Imam Shatibi cikin malaman mu ne na Malikiya, ya ce menene bid'a? Yace al-bid'atu tariqatun fi ad-dini mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi talab al-ajri min Allah azza wa jalla. Yace bid'a wata hanya ce da aka kirkire ta, tana kama da shari'a, kama take yi amma ba nassi akanta. Ana nufin aikata ta domin Mubalaga, kaiwa matuƙa wurin neman lada a wurin Allah. Da haka ina jinjina wannan magana, ina ƙara maimaita ta: innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Sai ɓangare na biyu, wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, sai yayi musu gargaɗi akan abin da yake mafi sharrin abin da ya sani gare su. Yace to bari mu ci gaba, dan in muka tsaya kan wannan gaban gaskiya za mu kai asuba muna buga misalai, muna ƙara, dan ka san ita sunna to akan wannan hadisi ta tabbata. Ita sunna gaba ɗaya ta tabbata ne akan duk wani alheri Annabi sallallahu alaihi wasallama bai manta ba. Ko da wanda yake ganin Annabi ya manta bai faɗa mana ba. To duk kuma wani sharri Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna sadda mu akan mu guji wannan sharrin. Dan haka shine mai Ahalari ya takaita mana karatun ko ya ce wal yas'alul ulama'a, kai dai ka tambayi malamai abin da baka sani ba, kar ka ce Annabi bai yi bayani ba, tambayi malamai. Wal yaqtadi bil muttabi'in li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kuma kai dai kai koyi da Ahlus sunna wal jama'a, tsaya akan sunna ka kuɓuta ka tsira. Da haka mu ci gaba da wannan hadisi namu. Yace wa inna ummatakum hadhihi, kaga wannan al'umma taku, inji Annabi fa, ya ce kun ga wannan al'umma taku, ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Kubutan wannan al'umma shine afiya, kuɓuta. In kana so ka kuɓuta salin alin, kubutan wannan al'umma, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, kubutan wannan al'umma tana farkon al'umman ne. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajizi wa iyyakum wa muhdathatil umuri. Ju'ila afiyatuha fi awwaliha, wannan al'umma kubutanta yana farkonta ne. Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Yaghzu fi'amun minan nasi fayuqalu hal fihim man ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Fayuqalu na'am, fayuftahu lahum. Wa yaghzu fi'amun minan nasi fayuqalu hal fihim man ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Fayuqalu na'am, fayuftahu lahum. Thumma yaghzu fi'amun minan nasi fayuqalu hal fihim man ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Fayuqalu na'am, fayuftahu lahum. Irin waɗannan hadisai masu dama wanda suke nuna darajar sahabbai, malam, sai ka zo ka daddage kana neman kuskuren sahabbai, kana neman inda sahabbai suka yi kuskure, sai Allah ya sace ma gwiwa. Misali, sai ka zo ka ce walaqad sadaqakumullahu, bari ba da misali, sai ka ɗauko yaƙin Uhudu, ka ce ai sahabbai sun kwaye baya, sun guje wa Annabi. Hamma Usman bin Affan, khalifa na uku, yana cikin waɗanda suka gudu a yaƙin Uhudu. Ka ce to ka gani, yaya Sayyidina Ali ya gudu ne, yaya wane ne wane ne, ai duk waɗannan duk ba sa son Annabi. Sai Allah ya sace ma gwiwa. Wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahussunahum bi izni. To fa sai da aka yi laifi huɗu tukunna. Hatta idza fashiltum, ku ce min ɗaya, wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, minkum man yuridu dunya, ku ce huɗu, wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai ya ce wa mene? Wa laqad afa ankum wallahu zu fadlin 'ala al-mu'minin. Sai ka fara kirgawa, hatta iza fashiltum, kace Allahu akbar, Allah ya ce wa sahabbai fashiltum wa tanaza'tum fil amri, ka gani ko, wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kaga irin su ko, minkum man yuridu dunya, kaga duniya suke so ko, sai Allah ya sace ka ya ce wa laqad afa Allahu ankum, to Allah ya yafe muku. A'a, sai ka ce kai, wayannan mutanen fa Allah na son su fa. Sai a ƙara gaba can, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina tawallaw minkum, sai ka ce to ka ji su, yawa yawa an kama su a nan. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innamastazallahum ash-shaytanu, kaji ko, yawa, innamastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Kai, wayannan mutane Allah na son su.
Wallahi sahabban Annabi Allah na san su. Sai ka kirgo kana cewa ka kama su, sai Allah ya sace ka, sai ka faɗi ba nauyi malam. Wallahi malam, sai ka faɗi babu nauyi. To shine Annabi ya ce, inna Allah ja'ala afiyata hadhihi al-umma fi awwaliha. Kubutan wannan al'ummar tamu ko mu riƙe farkon al'umman, mu riƙe farkon al'umman. To kamar yadda na ce zan yi karatu ne rabin minti, ban kai ƙarshen hadisin ba. To amma duk dai daddagewa nake ina ta abin nan. Malam, barin tsaya haka, dama na ɗan daddage ne, amma dama ina ta so ƙarfe 8 ta yi. Jama'a, ba lafiya, ba lafiya garin ba sosai. To malam.
Zai ƙarasa muku minti, a bashi minti 10 ba?
To.
Ƙarasa.
To ai in na ce zan ƙarasa ne, in na zo wata gaba ban san da ni ma zan ci gaba da abin nan.
Panadol zan bashi.
To fa, to shikenan, albarkan wa'annan ayoyi na Qur'ani da wa'annan hadisai, bari mu ci gaba muna roƙon Allah ya ba mu lafiya gabaki ɗayan mu. Duk wanda bai da lafiya, da ni da ku, duk wani abu da ke damun mu Allah ya yaye mana, da iyalanmu da 'ya'yanmu da duk wani namu, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. To mu ci gaba da jama'a, mu ci gaba da ja. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Kubutan wannan al'umman, mu riƙe farkon al'umman nan, mu riƙe al'umman nan, mu riƙe farkon al'umma da kyau, domin abin da ke faruwa, sirrin farkon al'umman nan su ne suka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su suka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sirrin al'umman nan. Duk wani abin da Annabi ya faɗa, sun san me yake nufi da wannan magana, sun san me yake nufi da wannan maganan. Shi yasa sai ga idan aka samu saɓani, sai ka gani hatta cikin sahabban an fi karɓan maganan manyan su ɗin waɗanda sun fi daɗewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in a cikin su ma akwai wanda ya fi wani, to yaya mu kuma tsakaninmu da su? Ai babu kwatanci. Dole ne mu san darajar su. Kai, wato ka kwatanta cewa wani bawan Allah ne ka gamu da shi, mahaifinka ya yi wafati, sai wani bawan Allah ya ce maka, kaga wannan mutumin? To duk ranar Juma'a shi yake zuwa ya ɗau babanka ya kai shi masallacin Juma'a. Wannan mutumin shi yake share muku ƙofar gida. Wannan mutumin yewa mahaifinka hidima. Tsakani da Allah, ba za ka girmama shi ba saboda ya hidima ga babanka? To sahabban nan su suka yi hidima ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wajibi ne mu so su kuma mu gode musu, saboda Allah ya zaɓe su don su yi wa Annabi hidima. Kaga inda mu ne aka zaɓa, to Allah ya sauke, ba mu san abin da za mu yi ba. Amma sai Allah ya zaɓi masu hankalin cikinmu, sai ya haɗa su da Annabi don su riƙe mana annabinmu da kyau, kuma suka riƙe shi da kyau. Don haka sai al'ummanmu ta tsira. Waɗansu annabawan da aka haɗa su da waɗansu shakiyan mutane, sai Allah ya halakar da al'ummar gaba ɗaya. Mu sai aka haɗa annabinmu da salihan mutane, sai Allah ya raya al'ummanmu gaba ɗaya. Ka ji bambancin. Don haka wannan gaba tana da faɗi da yawa, mu ƙara gaba. Ya ce wa sayusibu akhiraha bala'un. Annabi ya ce a ƙarshen al'umman nan za a dinga ganin bala'i iri-iri. To shine malam ya ambaci wa'ansu a cikin muqaddima. To ni kuma shine da na ji bayanin da malam yayi, sai na ce to bari in ɗauko wannan hadisin, tunda mun zauna ne ban san maudu'i ba, amma sai na saci maudu'i a cikin maganar malaminmu. Dan haka ya ce wa sayusibu akhiraha bala'un, a ƙarshen al'umman nan za a samu bala'i da yawa. La haula wala quwwata illa billah. Za a samu bala'i da yawa a ƙarshen al'umman nan. Wa umurun tunkirunaha, za a dinga ganin abubuwa da dama waɗanda ba ku san asalin su ba a addini. Za a kawo abubuwa da dama wanda yake ba ma'arufi ba ne. Akwai al-ma'arufu, akwai al-munkaru. Da akwai abin da yake sananna addini, da akwai abin da yake ba a san shi ba, munkari ne. To da haka wa umurun tunkirunaha, abubuwa da dama za su zo waɗanda ku kuna jin su kun san kai wannan abu dai yayi bambara kwai. Wata ji'u fitnatun, to kuma za a dinga samun fitintunu na zamani a ƙarshen al'umman nan. Fa yuraqiqu ba'daha ba'dan, wata fitinar sai ta sa ka manta da wata saboda girmanta. Sai kana cikin wannan damuwan, sai wata damuwar ta zo, sai ka manta kana cikin wata damuwan.
Allah ya tsare mu. Ya ce fataji wata ji'ul fitnatu, wata fitinar za ta zo, fa yaqulul mu'minu, sai ka ji mu'mini ya ce hazihi muhlikati, ya ce na dai san wannan fitinar da ta zo, na san na mutu kenan. An yi haka ko nan kusa kusa an yi irin wannan shekara ta 2000 da aka yi corona ɗin nan, aka hana fita, ba motsi, ba zuwa ko ina. Wani yana da mata biyu, yana da 'ya'ya shida ko bakwai, sai ya fita yake nemowa ya ba su. An zauna tsawon lokaci ana gida, wani mai gidan sai ya ji kaman ya faɗi ya mutu ma ya huta da duniyan nan. Wani daga nan lokacin, tun da ya karye a wannan lokacin bai farfado ba. Ni kuma na san wanda daga lokacin corona kuma ya zama mai kuɗi. Abokina ne, duk ɗaliban su malam ne, ba zan da ya faɗi suna ba, amma ni da shi yake ban labari. Ya ce shi islamiyya yake karantarwa, malamin islamiyya ne ɗan uwana. Shi kenan aka yi corona, aka rufe islamiyoyi da boko da jami'a da ko'ina ma an rufe. Shi kenan ya rasa yadda zai yi. To ba makaranta, babu yadda zai yi, ga iyalai ga yara makil. Sai ya ce to abin da zai yi, tunda yana da ƴar mota hakan nan, ƴar gwangwanin shi, bari ya ɗan dinga zuwa wuri kaza, tunda komai an hana, sai dai in business ɗin abinci. Ya ce zai je ya karɓo buhun shinkafa guda uku ko biyar haka, sai ya zo sai ya je ya ɗan rarraba, in an har'a mai kuɗin sai shi ma ya samu wanda zai ci, ya je ya karɓo. Wallahi ya ce da haka ya fara. Ashe ba shinkafar ce business ɗin shi ba. A wurin da yake saro shinkafan ne ya gamu da waɗansu mutane, ana hira, sai aka yi hiran wani business. Shi kenan a taƙaice dai in takaita muku, ba na so na faɗa don ka a gane kowane ne. A taƙaice dai in takaita muku, ya ja su gaba a je wurin wannan business ɗin. Mai business ɗin ya san shi, ya ce to, ya ce shi ya kawo waɗannan mutanen manya-manyan diloli ne masu kuɗi, shi dai tunda ya san shi kawai ya kawo su ne su yi magana. Duk ya gama, duk suka gama magana, kawai sai alhajin ya sallami mutane, ya ce kai tsaya, ya tsaya. Ya ce mutanen nan da ka kawo su kan wannan business ɗin, kai baka so ne? Ya ce ina so, to amma ai harka ce ta kuɗi, ni me nake da shi? Ya ce a'a, to ni kai na sani, da haka ni zan baka wannan commodity na ɗaruruwan miliyoyi fa ake magana. Mutumin da ke neman naira 500,000, sai ga bai ma da jarin 500,000 ɗin, bashi yake ci. Kawai aka ce to za a bashi miliyan 100 kaza, shi ya je ya bayar da wa'annan, ya ci riba a kai. Kawai sai ya miƙe kawai. Sai ga shi ranan nan yake ce min, yake cewa malam, in fa za ka je wa'azi wani wuri ka dinga min magana, ina sai maka tikitin jirgi. Na faɗa wa malam sunan ɗalibin nashi ne. Yake ce min in za ka je wa'azi, na san ka da yawace yawacen wa'azi, in za ka je wa'azi ka dinga min magana in sai ma tikitin jirgi. To haka abubuwa suke, al'amari fitina za ta zo, mutum sai ya tsammanin sai ya mutu ma ba zai sha ba. Ta kuma shan shi yana nan a gaba kuma. Da haka mu dinga kyauta zato ga Allah, mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita karatun Qur'ani, mu yawaita addu'a, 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 mu yawaita ta, mu yi wa kanmu, mu yi wa ƙasarmu, mu yi wa matanmu, mu yi wa ƴaƴanmu, mu yi wa dukiyarmu, mu yi wa nemanmu, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tozarta mu ba, bi iznillahi ta'ala. Don haka ya ce wata ji'ul fitna fa yaqulu mu'minu hadhihi muhlikati, thumma tankashifu wa taji'ul fitnatu fa yaqulu mu'minu hadhihi hadhihi. Annabi ya ce kai ku dakata. Faman ahabba an yuzahzaha 'anin nari, wanda yake so a nisantar da shi daga wuta, wa yudkhal janna, a shigar da shi aljanna ne zai yi, falta'atihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ka tabbatar mutuwa ta same ka, duk fitintunin zamani kar ya taɓa imaninka. Duk abin da ake ciki, duk talauci, duk ciwo, duk tsanani, duk bashi, duk bala'in da kake ciki, kar ka yadda ya taɓa imaninka. Duk rashi, ka kwana baka da abin da za a karya da shi gobe, ka tabbatar ka yi isha'i cikin jam'i. Ka tabbatar in gefe za ka ja, kai shafa'i da wuturi, ka roƙi Allah.
Ka koma gidan, ka tara iyalin da yara, ka ce kowa ya karanta sura ɗaya ɗaya fi sabilillahi. Duk a karanta, a yi addu'a, Allah muna cikin kunci, Allah ka yaye mana. Yaya za a yi kana cikin damuwa, kana da yara ƙanana a gidanka, baka san ku roƙi Allah kai da yaran ba? Baka da wayo ne? Ka tara su, su ba su da zunubi, ku taru ku faɗa wa Allah, ku ba ku da shi, Allah shine mai da shi, kuma kun yadda da Allah. Ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah, shi ya san sanda zai maka buɗi, ko nan da shekara nawa ne, ba sai lalle gobe gobe, don Allah shine mai yau, shine mai gobe. Don haka mutum ya tabbatar duk halin da yake ciki, imaninka kai ya rawa. Ka rasa ko sisi aljihunka ko karfan fana babu, kai dai kana nan da imani da Allah, ba abin da zai girgiza imaninka da Allah. A yi shirka ba da kai ba, a je a nemo sa'a, a nemo laya, a nemo guru, a yi wani abu, a binne wani abu, ba da kai ba. Kana nan, Allahn da ya ba kowa kana nan, kai imani zai baka. Ka tsaya a nan, ba za ka tozarta ba. Kai kar ka yadda, ka tabbatar mutuwanka ta same ka kana mai imani da Allah. Wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Mu'amalar da kake so a yi maka ko, to ka dinga wa mutane mana. Yanzu idan ka zo za ka fita daga masallaci, an tashi karatu, ba kana so a baka wuri kai sauri ka fita ba? To kai ma ka ba wani wuri ya sauri ya fita mana. Eh, to yau za mu gani in an yi isha'i za a yi turereniya, wane yana so ya fita. To Annabi ya ce wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Kana so a buɗa ma ka wuce, to kai buɗawa wani mu gani. To haka Annabi ya ce. Kaga wannan buɗawan da kai, wani ya taho yana sauri, kace bismillah bismillah, ya ji daɗi. Inda Allah zai nuna maka ladan idkhalus sururi fi qalbil mu'min ko, sai kaga cewa kafi kowa gata a Najeriya. Inda Allah zai nuna ma girman abin da kai na sanya wa musulmi farin ciki, ka faranta wa musulmi rai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka sanya musulmi ya ji daɗi. Allah yana son wannan. Allah yana so ya ga ka faranta wa musulmi rai. Malam, sai ya ga ɗaukaka ta zo, yayewan bakin ciki ya zo. Allah ya yaye mana damuwa. Wa man baya'a imaman, to sai kuma mubaya'a wanda wannan ƙarƙashin daula ce ta musulunci. Zan ƙoƙarin in takaita. Fa daw sabqatahu sabqata yadihi wa samarata qalbihi falyuti'hu in istata'a, fa in jaa akhar yunazi'uhu fadribu unuqa al-akhar. Fadanawtu minhu fa qultu lahu anshuduka Allah am ashud am anshudaka Allah anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Fa ahwa ila udhnayhi. Tabi'in Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba ya ce, kai sahabi, wannan maganan daga bakin Annabi kaji? Sai sahabin ya daga hannayen shi ya sa a kunnuwan shi, wa qalbihi, ya taba ƙirjin shi, wa qala, ya ce sami'atu udhunaya, kunnuwa na sun ji, wa wa'ahu qalbi, zuciyata ta haddace. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Zan tsaya a nan na bar wa malaminmu kuma ya ƙara mana fa'idoji.